Ce ka fito a wani role da banza ne a matsayin ka zama kamar kwarto. Duk wani abu fim ni ba na
Tarika shi. Wallafar Adamu Garba a shafin Twitter game da mutuwar Elizabeth, wato sarauniyar Ingila ta biyu, ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sadarwa. Abubuwan da jarumin Kannywood wato Nura Hussein ya bayyana game da rayuwarsa ta harkar fim ya burge jama'a da dama a lokacin da BBC ta yi hira da shi a yau a shirin sanar daga bakin mai ita. Kamar da kuka san dai, a satin da ya wuce ne zuwa wannan aka kammala jana'izar mutuwar sarauniyar Ingila ta biyu wato Queen Elizabeth, wanda mutuwar tata ta janyo cece-kuce sosai a kafofin sadarwa. Sai dai bayan kammala komai game da jana'izar tata, a jiya sai muka samu mutuwar lafa a shafin Twitter na wani mutumi mai suna Adamu Garba da yake neman takarar shugaban ƙasa zuwa nan gaba. Yadda ya wallafa cewa yanzu nan ne mafarki Queen Elizabeth tana shaƙatawa a cikin aljanna Firdausi. Allah ya tabbatar da haka, amin. Allah shine mai wuta da aljanna, saboda haka bana bakin cikin shigan kowa aljanna. Sai da wannan wallafa tasa ta janyo cece-kuce sosai a kafofin sadarwa, yadda mutane da dama suke taimasa raddi da martani akan abin da ya wallafa, ganin cewa ita sarauniyar ba musulma ba ce. Mutane da suka raddi akan abu da Adamu Garba ya wallafa a shafinsa na Twitter sun haɗa da Kunisiyama ta ce wasu suna biyan kuɗi don su samu followers, wasu kuma suna bayar da lahirarsu don su samu followers. Allah ya kare tsare mana imaninmu a kowane yanayi. Kura Salisu Bala ya ce Adamu Garba fa ba musulmi ba ne, menene ya na ba daidai ba, ku ƙyale shi haka mana. Wani shi kuma ya ce wallahi ba girma ka ba ne tweetin shirme irin haka. Allah ba zai taɓa yi wa arniya rahama ta shiga aljanna ba, domin mahaliccin mu ba abokin wasa ba ne. Abu Jahal ya shiga wuta, sai wata ƙazamar marar wankan haila za ta shiga aljanna. Wannan shine kaɗan daga cikin raddin da mutane suka yi wa Adamu Garba bayan wallafarsa a shafin Twitter da cewa ya ga Elizabeth a cikin aljanna a yayin da yake yin mafarki. Sai dai mai magana Dr. Asalibi ya sake yin korafi akan abin da Adamu Garba ya wallafa tare da cewa boko aƙida kenan. Hakika ban taɓa tsammanin Adamu Garba haka aƙidarsa take ba. Wannan ita ce aƙidar 'yan boko aƙida, interface, feminist da artist. Dr. Asalifi ya ci gaba da cewa amma shin Adamu Garba yake son ya burge? Kowa ya san amsar, amma duk wanda ya imani da Alƙur'ani littafin Allah ya san matsayin son wanda ba san yadda kaɗaituwar Allah take ba, musamman aya ta ƙarshe a cikin suratul Mujadala. Dan Allah duk wani ɗan boko aƙida da yake ƙauna ko so ko jibantar lamarin alkufaru ya je ya samu malami ya masa cikakken bayani akan wannan aya ta ƙarshe a cikin suratul Mujadala, wanda ta sauka akan wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kattala mahaifinsa a fagen yaƙi. Dakta Asalifi ya ci gaba da cewa Allah sarki rayuwa, sai ya talla lokacin zanga-zangar EndSARS da wani wakilin IPOB suka taso Adamu Garba a gaba kamar za su cinye shi, har suka yi reporting application ɗinsa da ke kan Google Play Store, Google suka cire application ɗin. Haka muka taso muka dinga bashi kariya tare da yunkurin ɗaukar masa fansa. A lokacin sai da mutanen IPOB suka yi reporting Facebook account ɗina, Facebook suka dakatar da ni na tsawon wata guda. Ban san haka aƙidarsa take ba, da ban bashi kariya ba. Muna roƙon Allah ya shirye da mu hanya tsira duniya da lahira. Wannan shine tsokacin mutane bayan wallafar Adamu Garba. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan wallafa da Adamu Garba ya yi, wanda ta janyo cece-kuce sosai a kafofin sadarwa. A wani ɓangaren kuma jarumin Kano mai suna Nura Hussein ya burge jama'a biyo bayan amsa tambayoyin da BBC Hausa suka yi masa a cikin shirin na daga bakin mai ita, kamar yadda za ku kalli cikakken bidiyon a nan gaba. Amma kafin mu kai kallon bidiyon, za mu so idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi. Ga bidiyon jarumin Kano Nura Hussein sai ku kalla.
To amma ina tsoro a lokacin tunda me yasa nake jin tsoro, bana zaton mahaifina ma zai yarda, saboda zai ga abu ne da zai cinye lokacin karatu. Na ce masa malam na ga wani abu da nake son yi sunansa fim. Bai iya gane me fim ba saboda shi bai taɓa kallon talabijin ba balle ya gane me fim. To sai na gano wata hikima, sai na ce masa akwai, sai na ce masa malam abin da yake nufi, abin da ake nufi da fim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Sai shiru, sai ce ai wannan wa'azi ne, abu ne mai kyau. Ni sunana Nura Hussein, kamar yadda yawanci masu kallo suka saba gani Kuma ni an haife ni a unguwar Yakasai a nan jihar Kano, a Yakasai a wata unguwa da ake ce mata kan tudu, kan tudun Jaba. So nan Yakasai ɓangaren A kenan. A nan aka haife ni. Na yi karatun addini a wajen mahaifina, a gabansa ne karatun Alƙur'ani har Allah ya sa na sauke, kuma a gabansa na fara hadda. Sannan na zauna na yi karatun littattafa a wajen mahaifiyata wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma na yi a gaban mahaifina. Sannan na yi makaranta ta primary a Yolawa Primary School. Sannan na je Judicial, wacce ake ce mata Judicial nan cikin Aliya. Sannan na tafi a nan GATC Gwale, ba GATC Gwale ba, Warure GSS Secondary School. Daga Warure kuma na wuce GATC, na gama a Aliya, na gama a secondary school ɗina. Sannan na tafi Aminu Kano Legal Studies, a nan kusan na yi karatuna a nan. Na fara yin fim 1999 zuwa 1998. To, a lokacin koyarwa a makarantar Islamiyya. So ba wani mutum da ya sa ni a fim ya ce zo ka shiga fim. Idan zan kora yara makaranta zan ga suna kallo a nan kusa da gidanmu. To wata rana na zo na kora su makaranta da magariba, muna yin karatun makarantar dare daga sallar magariba zuwa sallar isha. To a wannan lokacin ne sai na ga wani scene daga cikin daga wani fim, sai na ga wani scene a cikin fim ɗin, wani fim Kara da Kiyashi ina ji shi ne. To wannan fim ɗin sai ya bani sha'awa, duk da dai ban kalla da yawa ba sai na wuce. So daga nan sai na fara ƙoƙarin ya ake yin wannan harkar. To amma ina tsoro a lokacin tunda me yasa nake jin tsoro, bana zaton mahaifina ma zai yarda saboda zai ga abu ne da zai cinye lokacin karatu. Shi kuma abin da ya ɗora ni ko da yaushe kawai karatu, karatu. To alhamdulillah dai da na gani ina da sha'awa. Malam ya ce, na ce komai zan yi zan gaya masa. Na ce masa, malam, na ga wani abu da nake son yi sunansa fim. Bai iya gane me fim ba saboda shi bai taɓa kallon talabijin ba balle ya gane me fim. Duk yadda zan ma bayani ya gane ba zai gane ba. To sai na gano wata hikima, sai na ce masa akwai, sai na ce masa malam, ai abin da yake nufi, abin da ake nufi da fim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Sai shiru, abu ne mai kyau. To sai na ji daɗi saboda abin da nake so in ji ya amsa, eh, ya yadda. To bayan na gaya masa ya ce to Allah ya sa albarka. Har na fita sai ya kira ni, sai ya ce mun kar ka yi wasa da karatu a kowane yanayi, sannan kuma ina so ka sani mun tsare mutuncinka, ka tsare mana namu. To wannan kalmar ita ce mahaifina ya gaya min, sai na ji to ga fim ɗin na ga zan shiga, kuma ya gaya min wata kalma da a lokacin ba ni da nuna ƙwaƙwalwa sosai, ba zan gane me ne yake nufi ba, amma dai ta neman yawo saboda yawancin maganganunsa akwai azanci a ciki. To sai yanzu nake gane me yake nufi a cikin maganganunsa. Daga nan kuma na zo na fara mu'amala da akwai wata ƙungiya Tauraruwa. In na karatu na gama kamar Alhamis, Juma'a suna zuwa rehearsal, ina zuwa ina gani, ina zuwa ina gani, har Allah ya sa Aminu Auwalu Muhammad Sabo mai kamfanin Sarauniya sai ya ganni, sai casting ɗina wata rana da la'asar ya ce min ka zo Gwammaja. Na je Gwammaja kuma na gano inda ofis ɗinsu yake, ce wani fim za mu yi, za mu kuma haɗa ka da Biba. A lokacin ana cewa Biba, Biba Problem, Allah ya ji ƙanta. So a lokacin na zo aka bani script na Zarge, na je na yi duba yadda labarin yake, aka yi meeting, aka ce an yi casting ɗina, kuma shine muka fara da shi da ɗan uwansa Aminu Muhammad Sabo shine director, shi kuma Auwalu Muhammad Sabo shine producer. To akwai abubuwan da ma ba zan iya yin ba saboda shi acting kowa ana ba shi role ɗin da zai dace da shi ne. So gaskiya akwai roles ɗin da ma ni kaina idan ka bani shi ba zan iya yi ba.
Kamar waɗanne?
Eh to, kamar yadda ka ce misali Ɗan Daudu, duk yadda zan zo na yi maka acting ɗin Ɗan Daudu ba zan iya ba.
Ko ka bani role ɗin, akwai role ɗin da nake ƙyamata, shi kuma wannan ina ƙyamatarsa, bana so, duk da mai role ɗin yana ƙoƙari. Kamar a ce ka fito a wani role da zai nuna kai mutumin banza ne, a matsayin ka zama kamar kwarto. Duk wani abu da zai taɓa ƙima ta aure a fim, ni bana son sa. Saboda ina ganin wato wani role ne wanda yake da nauyi da gaske. To, ba zan manta shekarar da na fara zuwa aikin hajji ba. To, rasuwar mahaifina. To, na farko, a samar da ilimi ingantacce a cikin tarbiyya, ilimi yana haifar da tunani mai kyau.
Ilimi yana haifar da
So lalle yana buƙatar ita harkar, ita sana'ar a duniya za ka iya ba wa musulunci gudunmawa. To, kusan ni kowa ina da alaƙa da shi mai kyau. To, ni kusa ba abincin da ba na ci. To, ina da mata kuma alhamdulillahi.